Na sha faɗa a baya, wanda yake cewa Kwankwaso ba zai koma APC ba ko ba APC yake aiki ba, wallahi kamar ka ce mace ce mai tsohon ciki ka ce ba za ta haihu ba.
To mu muke ji kuma muke gani, mu kuma muka tabbatar da cewar mai girma zababben gwamna yana gudanar da ayyukansa.
Cin yaron oga abokin aikinmu a ofis ɗin SSA Alajiji na Goda, ba za mu zuba ido ba, muna kira ga jami'an tsaro da su hoɓɓasa.
Ɗanɗano jiran rabo kenan ta cikin shirin Kar ta san kar na wannan rana, ku biyo mu. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kar ta san kar, wanda kan ba 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu. Kamar yadda yake a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, mu kuma muke a matsayin kafar yaɗa labarai wanda dokar ƙasa ta yadda mu yaɗa domin kuma sauraro, ba tare da cin zarafin wani ko yarfe ko ƙage ko cin mutunci ta fuskar addini ko ƙabilanci. Sunana Yakubu Ibrahim Dogarai, wanda a wannan rana ni zan kasance da ku. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya yi barazanar kai karar kotu bayan kasa samun damar siyan fam ɗin takarar kujerar shugaban jam'iyyar PDP a ƙasa. Lamidon ya isa ofishin shugabancin jam'iyyar ne na ƙasa da ke Abuja da safiyar Litinin domin siyan fam ɗin. Ya bayyana takaicinsa akan abin da ya kira da yunkurin hana shi cimma burinsa na neman kujerar shugabancin jam'iyyar na ƙasa. Da yake magana da 'yan jaridu a gaban magoya bayansa, tsohon ministan harkokin waje ya jaddada cewa yana shiri sosai na tsaya takara a babban taron shugabancin jam'iyya da ake shirin gudanarwa a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba a Ibadan da ke jihar Oyo. Ya ce za a ji kira zuwa kotu dan dai ba a samu damar bashi fam ɗin takarar ba. Lamido ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a shafinsa na Facebook tun da farko, inda ya rubuta cewa da ikon Allah yau Litinin 27 ga watan Oktoba shekarar 2025 da ƙarfe 11 na safe zan kasance a Wadata Plaza, hedikwatar ƙasa ta jam'iyyar mu ta PDP, domin siyan fom ɗin takarar kujerar shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa. To dai wannan ba abu ne sabo ba, irin rikice-rikicen jam'iyyu da suke gudana a ƙasar nan, sai dai mu ce Lamidan ya garzaya kotun ko zai garzaya, abin jira a gani dai sai mun ji daga gare shi. Da hakan ne dai za mu shiga cikin shirin Karta Sankar na wannan rana, inda za mu fara ɗaukan kalaman sakataren jam'iyyar ADP ta ƙasa Alhaji Tijjani Lawan Ƙofar Wambai, inda ya shigo da wani martani irin na siyasa wanda ya ce tabbas yanzu aka yi walƙiya suka gane cewar injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jam'iyyar APC yake wa aiki, wacce takara ma da ya yi a shekarar muna fata da ta gabata ba takararsa ba ce, lallai suna zargin makarkashiya daga jam'iyyar APC.
Takarar da Kwankwaso ya a baya takara ce ta burin-burin. Da yanzu ya ce su jam'iyyar ta NNPP za su iya aiki tare da jam'iyyar APC, ba abin mamaki ba ne. Na ga muku taka faranti ya yi abinci ya bare a arewa, da bai tsaya takara sa ta burin-burin ta shugaban ƙasa ba a recent zaɓen da aka yi, da ɗan arewa da ya fito daga arewa shi zai ci zaɓen. Amma da ke kwangila su Tinubu suka ɗauke shi dan ya rage wa ɗan arewa ƙarfi fawa dan kare ci zaɓen, shi sai ya tsaya takarar. To yanzu ta fito fili Kwankwaso ɗan APC ne kuma Tinubu yake ba aiki. Na sha faɗa a baya, wanda yake cewa Kwankwaso ba zai koma APC ba ko ba APC yake ba aiki ba, wallahi kamar ka ce mace ce mai tsohon ciki ka ce ba za ta haihu ba. Ko likitan ya ce ba ta haihu to zai bata ko ta yi bari. Dole cikin bisa an yi ɗaya, ko ta haihu ko ta yi bari. Kuma shi wannan lalata ilimin da suke yanzu a jihar Kano ban yi mamaki ba, da abin da ya Ganduje da abin da ya su Kwankwason nan na sha faɗa duk ɗaya ne. Ganduje ya yi doka ya ce ilimi kyauta kuma dole. Ai zo kuma ya rugurguza ilimin, idan sai da filayen ma makarantun, aka rinka fitar da shaguna a makarantun ga sanan har yanzu. Da wannan gwamnatin ta hau ta waiwaye makarantun ta gyara su, ka je ka ga overpopulation a cikin aji, an kasa gina makarantun. Dan tallafin da ake badawa a tertiary institutions din namu, kamar yanzu irin legal yaran da suke bin a 9,000 da free NCE zuwa kaza zuwa NC1 ɗin nan, yanzu an nanninka kuɗin ya koma naira 35,000, 37, wasu ma har 50,000 ya rubuta course din. To mutum da kake janye tallafin ilimi, ta aka kai taimaka ilimi? Shi yasa gashi nan kanan tamu sun sa yaran wasu su zama yan ƙwaya, sun ki su ɗauki Da za a cikin matakin da za a samu matasa a ba su aiki yi. Sai haƙuri, zaɓe 2027 ya riga ya taho. Yadda subhanahu wataala jami'ar ta ADP za ta karɓi mulkin Najeriya da na Kano State, in Allah za mu gyara.
Alhaji Tijjani Lawan Ƙofar Wambai, sakataren jam'iyyar ADP na ƙasa kenan. Muka tafi ƙaramar hukumar Tofa, mun ɗauki kalaman Alhaji Hamza Motar Gyaɗa, SA na shugaban ƙaramar hukumar Tofa, wanda ya shigo da ajiye wani saƙo na taya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso waccan shekaru da ya yi.
Mai girma shugaban karamar hukumar Tofa, Farfesa Dr. Salisu Tofa, girma Sani Abdullahi Tofa da ɗan majalisar tarayya Tijjani Alƙali Jauka Tofa, Chairman Focus da Alhaji Garba Mai Dubu sun umarce ni in sadda saƙonsu na murna ga mai girma babban jagora Kwankwaso na cikarsa shekara 69 da haihuwa mai amfani. Wanda mai girma, a wannan shekaru naka ka hassasa abubuwa wanda suka shafi ci gaban al'ummar jihar Kano har ma da Najeriya baki ɗaya. Wanda wannan shekaru naka sun taimaka maka wajen basira da tunani mai nisa wajen kafa ainihin yara matasa akan tarbiyya mai kyau, musamman wajen ɗora su yadda za su samu makarantu su yi karatu domin rayuwarsu a gaba ta zama mai amfani. Wanda alhamdulillahi, cikin ikon Allah, daga cikin wayanda ka tura makarantu suka yi karatu suka dawo, a halin yanzu kusan majority su ne suke riƙe da ƙananan hukumomi na jihar Kano, wanda suke gudanar da abubuwan da suka shafi ci gaban al'ummar jihar Kano bisa jagoranci na ainihin mai girma gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, wanda yake tafiyar da shugabancinsa a jihar Kano, wanda yake kallon Allah baya kallon hagu baya kallon dama, wanda da ɗan jam'iyyarsa da wanda ba ɗan jam'iyyarsa ba, idan ya tashi gudanar da alherinsa ba wanda baya yabawa da yadda yake tafiyar da shugabancinsa a jihar Kano. Wanda mai girma gwamna, ina tabbatar maka da cewa al'umma suna sane da abin da kake musu wanda ya shafi ci gaban al'umma ta fannoni daban-daban, wanda ka tara mutanen arziki a wannan ka aje, ka kuma tara can ka aje, ka kuma tara can ka aje, ka kuma tara can ka aje a wajen ayyukan da suka shafi ci gaban al'umma a jihar Kano. Wanda ina tabbatar maka su wayancan wanda shure-shure wanda baya hana mutuwa, wanda har ma suke cewa wai ba a ji ba a gani, wai ainihin to mu muke ji kuma muke gani, mu kuma muka tabbatar da cewar mai girma zababben gwamna yana gudanar da ayyukansa wanda suke hannu kafa za ta taka kuma ido zai gani hannu ya taba, wanda akalla ba a ƙasar ba an yi ayyuka wanda suka fi hanyoyi sun kai guda sama da 20 a cikin faɗin jihar Kano, an lena balele su da kwalta, an yi an gama. Wanda ba za mu kauce ba cikin wannan mai girma sai mun yabawa kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Salaji na Goda su zuwa Isu Nura Bakon Kwashi, wanda mai girma gwamna rikon amana irin na wayannan mutane da yadda suke ainihin tarerayar mutane, suke kyautatawa al'umma ta mu sojojin baka, wadda ba za mu ce da su komai ba da fatan alheri. Wallahi mai girma babban gwamna, muna tabbatar maka da cewa Sani Abdullahi Tofa da Focus Chairman na karamar hukumar Tofa da ainihin Alhaji Garba Mai Dubu, akwai masu Awali Joko, wanda su 'yan hannun damar Farfesa Dusa Salisu Tofa ne, wanda dukkan wanda ya zo da larura ta idanu da kuɗi ba kuɗi, Awali Joko zai buga wa farfesa waya, ga halin da yake ciki, zai ce kai ya zubuta ba shi magani. Wallahi mai girma zababban gwamna Dr. Salisu, ba abin da za mu ce da shi a karamar hukumar Tofa sai dai mu ce Allah ya saka maka da alheri, domin na tabbatar da ka zaɓi da na gari wanda yake tafi da ayyukan da suka yi gaban al'umma a karamar hukumar Tofa, wanda wallahi ba abin da za mu ce da shi sai godiya. Ya samar da ayyukan yi da dama, jama'a suna yabawa.
SA na shugaban karamar hukumar Tofa kenan, Alhaji Hamza Motar Gyada, dan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Daga karamar hukumar Rano kuwa mun ɗauki kalaman Suleiman Muhammad Kurmi, wanda ya shigo yana ƙara yaba wa gwaninsa shugaban karamar hukumar Rano, wanda majalisar dokokin Kano ta dakatar da shi, wanda ya ce har yanzu bai fasa ayyukan alkhairi a karamar hukumar Ranan ba.
Muna godewa zababben gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ayyukan da yake yi a jihar Kano, yadda yake malalo ayyuka a ƙananan hukumomi 44 da suke jihar Kano. Ubangiji subhanahu wata'ala, mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah Mai girma gwamna, Allah ya ci gaba da riko da hannayenku, da kai da mataimakinka Kwamar Abdulsalam Gwarzo ruwan sanyi mai dafa ganda, da duk ɗaukakin shugabanni zaɓaɓɓu wanda suke jihar Kano. Ubangiji Allah ya riko da hannunku da tsari irin wannan na Kwankwasiya, yadda kuke taimakon al'umma kuma kuke malalo ayyuka a dukkanin jihar Kano wanda yake da ya samu dama. Haka muke so kuma haka muke yin addu'a. Ubangiji Allah ya riko da hannayenku. Muna kira da mai girma gwamna a ci gaba da sahalewa shugabannin ƙananan hukumomi, ci gaba da malalo ayyuka na alkhairi a wayannan ƙananan hukumomi 44 da suke jihar Kano. Sannan za mu gode wa zababben ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Rano, shine Malam Nazir Ya'u, wanda majalisar dokoki ta jihar Kano ta dakatar. Za mu gode masa yanda yake tiri-tiri kullum, babu dare babu rana, ina za hi can, ina za hi can maulidi, ina za hi can gaisuwa, ina za hi can ɗaurin aure. Muna godiya ga zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Rano, shine Malam Naziru, wanda majalisar dokoki ta dakatar. Za mu gode wa shugaban ƙaramar hukumar Kibiya, shine Awwali Tare. Awwali Tare, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya suna ƙara yi maka addu'a da fatan alkhairi. Allah ya kawo likafa ta ci gaba. Ba za mu gushe ba, za mu gode wa zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bunkure, shine Baba Mai Gona Ƙofa. Baba, abin da kake yi a jihar Kano ba ma ƙaramar hukumar Bunkure ba, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mu fa wannan shine jarumi a gunmu, domin Baba Mai Gona Ƙofa shaura ma kaɗan ya zama kunya kunya ta ƙofa ba ma gona ba. 2027 muna fatan alkhairi, in Allah ya yarda Baba likafa za ta ci gaba. Sannan kuma muna godiya ga ita gamayyar ƙungiyar Kabiru Dawo Gida, mu ba rigima muka tura ka ba, da sauran ɗaukakin shugabanni na ƙungiyoyi yadda suke ba mu haɗin kai kuma suke mana addu'o'i. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma insha Allah ta'ala shaura giris za mu zo mai gangami na wannan ƙungiyar ta Kabiru Dawo Gida, mu ba rigima muka tura ka ba, Rano, Kibiya da Bunkure da yardar Allah. Sannan muna godiya ga zababben mataimakin gwamna Kwamarat Abdulsalam ruwan sanyi mai dafa ganda. Sannan kuma muna godiya ga Sunusi Siraji Kwankwaso. Sannan kuma muna godiya ga shugaban majalisar dokoki na jihar Kano. Sannan kuma muna godiya kuma shina ita ce Aisha Lawan Saji, yanda take da karkashi da son ci gaban al'umma. Ubangiji ke ma Allah ya saka miki da alkhairi. Ba za mu gushe ba, za mu mika addu'ar ga shi kansa marigayi, shine ya Malam Ya'u, wanda ya rasu a ƙaramar hukumar Bunkure. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Hadimi ga shugaban ƙaramar hukumar Rano kenan, Suleiman Muhammad Kurmi, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Muka tafi kalaman shugaban ƙungiyar nan ta 'yan midiya na yankin Kura Madobi Garin Malam a wata ziyara da suka kai wa kansilan Dalili da ke ƙaramar hukumar Kura, wanda ya ce tabbas al'ummar wannan yanki ba su yi zaɓen tumin dare ba, domin irin ayyukan alkhairi da yake a mazaɓar Dalilin.
Yau gashi mana ofis ɗin speaker na ƙaramar hukumar Kura, kuma ba abin da za mu cewa shi speaker na Kura sai dai mu gode masa, mu ƙara yaba masa. Kuma muna kira da shauran spikoki ga baki ɗaya na jihar Kano, yana da kyau su zo su koyi da shi wannan speaker na Kura, domin dama mutum ne ɗan gwagwarmaya wanda ɗan Kwankwasiya ne ba sofa ne, wanda al'ummar jihar Kano sun riga da sun sani, al'ummar local government ɗin Kura mazaɓa 10 ta riga ta sani, ba ma iya Kura local government ba, har abin da ya shafi Garin Malam, Madobi da wasu local government ɗin ma sun san yadda shi wannan speaker yake ƙoƙari na Kura, musamman da yake ƙoƙari yake fighting, ake yin abubuwa wanda za a kawo wa ita kanta Kwankwasiya ci gaba a local government ɗin Kura da ma jihar Kano baki ɗaya. Wanda yake abin da al'umma masauraro zai ba ku mamaki, muna zuwa office ɗin speaker aka tabbatar mana cewa yana hanya, wanda yake al'umma sun yaba masa 100%, sun bashi yabo, musamman wani haɗa kan kansilolin shi na ƙaramar hukumar Kura, wanda dama shi mai girma jagora yake so da mai girma gwamna, wanda shi speaker duk abin da ka zo da shi zai tsaya saurare ka, ya mutunta ka, ya daraja ka, ya tabbatar da cewa ya san muhimmancin ka in dai ka dan jam'iyya ne a local government ɗin Kura. Wanda yake ina kira da sauran spikoki na jihar Kano gabaki ɗaya, duk wani shugaba na kansiloli na local government to ya kamata zai koyi da shugaban kansiloli na ƙaramar hukumar Kura, musamman da yake taimakon yan jam'iyya, wanda bawan Allah nan zai wahala ka zo da buƙata bai taimake ka ba. Idan har ka zo da abin da ya fi ƙarfin sa zai ce ka yi haƙuri ka jira gaba, wanda yake kowa ya riga da ya sani, duk wanda yake Kura local government ya san yadda shi wannan speaker na ƙaramar hukumar Kura, shugaban kansiloli, yake da mu'amala, yake da cika alƙawari, yake kare mutuncin jagora Sanata Rabi'u Kwankwaso, yake kare mutuncin mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, yake kare mutuncin shi kan shugaban ƙaramar hukuma da local government ɗin Kura, yake kare mutuncin shi dan majalisa na Garin Malam da Kura, yake kare mutuncin ɗan majalisa na Kura Madobi Garin Malam, wanda yake shi speaker baya rigima da kowa. Shi speaker burin shi ya za a yi a samu a ci gaba tsarin Kwankwasiya. Ba wani mutum wanda zai ce mai speaker ana rigima da wani, to kowa ya gaya ma haka ƙarya yake, dan ƙawon igiya ne wanda baya son zaman lafiya ne a local government ɗin Kura da matsarin Kwankwasiya. Wanda yake mu mun riga da mun gani Mun shiga mun tace, mun tabbatar da cewa irin abubuwan da shi sifika na local government ɗin Kura yake yi, to muna son mu tabbatar wa da duk wani ɗan Kwankwasiya na jihar Kano, local government 44, mazaɓa 484, yana da kyau a zo a yaba wa shi sifika na local government ɗin Kura, musamman yadda mutane, musamman mata da maza, manya da yara, matasa da tijai ke wa godiya wa shi wani speaker na local government ɗin Kura, wanda yake duk wani shugaban kansiloli na local government, in dai aka ce yau gashi an samu kamar na local government ɗin Kura, to abin a gode ne, abin aiba masa.
Dan Miji Suya Sport Gora kenan, shugaban ƙungiyar nan ta 'yan midiya ta yankin Kura Madobi Garin Malam daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Shi ma shugaban kansiloli daga karamar hukumar Kura mazaɓar Dalili, Honorable Muhammad Sani Musa, ya gode wannan tawaga da ta kama ziyara da ƙara cewa lallai tafiyarsu ta Kwankwasiya tafiya ce mai kyau, don haka su ƙara zage dantse domin ci gaba da ayyukan alkhairin da gwamnatin jihar Kano take yi wa al'ummar jihar Kano.
Alhamdulillah, wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci da wannan bayan Allah 'yan gwagwarmaya masu kishin tsarin Kwankwasiya suka ziyarci wannan local government ta mai albarka ta ƙaramar hukumar Kura. Ina matuƙar farin ciki da wannan ziyara da suka yi, kuma alhamdulillah sun zo sun tarar da mu muna cikin hidima kamar yadda muka alƙawaranta wa mai girma jagora, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na ƙasa ga baki ɗaya, ko a ce na Afirka baki ɗaya. To Allah ya saka mata alkhairi da wannan tsari da wannan yanayin tafiya da ya jajirce ya kafa ta, da wannan salo na tafiyar da al'umma da tausayawa na ƙasa da talakawa baki ɗaya, da mu kanmu da muke shugabanni na ƙasa inda suke tausayawa, suke so su ga cewa an samu kyakkyawan mu'amala tsakanin da al'ummar da muke wakilta da su da suke manyan mu. Kuma kamar yadda kowa ya sani, inda kai dan Kwankwasiya ne ka sani harka ce wacce ba zuwa za ka karɓi ciki akan kayan mutane ba, harka ce wacce inda ka karɓo ta haka za ka wa al'umma ka iyayen ka ga cewa me ka kyautata musu. Domin me shi kullum jagora yana faɗi cewa talaka shine a gaban mu, ba wai irin wancan gwamnati za a yi ba wacce ake cewa gwamnati ta iyali, ka zo ka ɗebo matanka, ka ɗebo 'ya'yanka, ka ɗebo kowane tarkace wanda ya shafe ka zo ka zuba. Wannan gwamnati ce wacce tsarin ta yake za a kalla kawai abin da ake so a ga na ƙasa an janyo shi, an hawo da shi sama, ya zo ma ɗanɗani roman demokuraɗiyya ga baki ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya shiga lamarin su. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ne yake hidima ga al'ummar Kano, duk inda ka zaga za ga aikin sa ne baje baje, in an ce da kai ka lissafa za ka rasa wanne za ka fara. Duk wani ɓangaren ka ɗauke shi za ga ɓangaren haƙuri shi, kamar ɓangaren ilimi, ɓangaren harkar komai da ka sani, inda ka ɗauko shi muna da bakin da za mu gama ya je ya taka rawa a kai, kuma sai da ya ƙure shi. Insha Allah muna gab da ce duk wani matsaloli ta kowace ɓangare an wuce gurin inda ya jihar Kano ne. Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya taimaki gwamnatin mu ta jiha da ta local government baki ɗaya. Babu ɗan bora da ɗan muwa a cikin mu, dukkan mu mutanen Kwankwasiya ne, kuma dukkan mu kan mu ɗaya a gurin su, kuma haka suke ba mu tarbiyya. Na haka ba wani wanda muke rena ko a ware shi ko a zo a dinga wani guru ana wani rigingimu. In Allah ya da kura ba mu da wannan matsala kwata kwata, kuma insha Allah muna tabbatar da jagora da mai girma gwamna wannan abin Allah da kan farkon kansu din mu har ƙarshe, in Allah da ma fata za su samu irin wannan abubuwa. Amma mun gode ƙwarai da gaskiya, Allah saka alkhairi.
Honorable Muhammad Sani Musa kenan, shugaban kansiloli a ƙaramar hukumar Kura wanda yake wakiltar mazaɓar Dalili. A ƙaramar hukumar Kuran dai mun ɗauki kalaman Alamin Sani ɗan Hassan wanda ya shigo yana taya murna ga shugaban ƙaramar hukumar Kuran na cika shekararsa ɗaya akan mulki, wanda ya ce tabbas su fa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a yankin ƙaramar hukumar Kuran.
A madadin al'ummar karamar hukumar Kura, kwanmu da kwarkwatanmu 'ya'yan jam'iyyar NNPP na kowane irin mataki a karamar hukumar Kura, muke taya shugaban karamar hukumar Kura Alhaji Rabi'u Babina Karfi da mataimakinsa Alhaji Bello Gambo Kura da sakataren mu mai albarka Adamu Umar Dan Hassan murnar cikarsu shekara guda a wannan rana, wadda shekara guda su ta zama alkhairi, ta zama rahama ga al'ummar karamar hukumar Kura, musamman yadda suka samar da aikace-aikace na alkhairi tun daga kan abin da ya shafi harkar ilimi, lafiya da samar da ruwan sha da jika hantar 'yan jam'iyya da kuma shiga lungu da sako domin jin koken al'ummarsu. Lallai waɗannan shekaru da suka yi shekara da suka yi shekara ce mai tarin albarka a gare mu, kuma mu al'ummar karamar hukumar Kura muna alfahari da wannan shekara guda tasu, domin sun shafa tarihin siyamomi da dama bisa ayyukan alkhairin da suka yi a kowane irin mataki. Haka muna ƙara mika saƙon godiyarmu ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa damammaki Da ibawa ciyamomi suka yi aikin raya ƙasa a shekara gudansu da suka cika a ƙaramar hukumar Kura. Lallai mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, babu abin da zamu ce maka sai dai mu ce Allah isaka maka da alkhairi bisa wannan dama da ka basu. Ina ƙara amfani da wannan dama mu mika saƙon godiyar mu ta musamman ga sarkin yaƙin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma shugaban matasan ƙaramar hukumar Garin Malam, wato Ladan Habib Sadiq, yadda ya shigo cikin ƙaramar hukumar Kura a makon nan da ya gabata, ya gaishe-gaishe na ta'aziyar rashe-rashe da aka yi da duba marasa lafiya, ya kuma shiga lungu da sako aka gaisa da 'yan jam'iyya, kuma aka ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan cewar lalle 'yan jam'iyya a ci gaba da riƙe aƙida da ra'ayi na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ra'ayi na Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To Al'amin, wane ne Ladan Habib?
Ai ina mai tabbatar maka da cewar Ladan Habib jajirtacce ne, domin kana jin sunan da aka ambata masa har kimanin guda biyu wanda duk shi yake jagoranta a ƙaramar hukumar Garin Malam. Shine fa sarkin yaƙin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma shine shugaban matasa na ƙaramar hukumar Garin Malam. Saboda haka Ladan Habib Sadiq ya zama wajibi mu yaba maka, ba za mu fasa yi maka addu'a ba bisa abin da muke maka zato na alkhairi a 2027. Da yaddar Ubangiji zaka koran mana dan majalisar jiha dan bakara, dan majalisar jiha na birni, wato Dr. Zakariya Alasan. Da yaddar Ubangiji zaka haɗe masa kayansa, za mu kora shi birni ya ci gaba da zama, kai kuma ka zo ka zama dan majalisar jiha na Kura da Garin Malam, ka kawo aikace aikacen raya ƙasa a kowanne irin mataki. Ina ƙara amfani da wannan dama na ƙara miƙa ƙoƙon barata ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, do Allah do Annaba a kalli Mustapha Tiranci, lakabin Mustapha Tinubu. Wannan bawan Allah shi yake riƙe mu a matsayin mu na 'yan rediyo, yake ba mu shawarwari, kuma idan mun gaya masa bukatun al'umma kai tsaye yake kiran mu a waya a je a yi wannan buƙatar, ya kuma cire kuɗi ko nawa ne ibiya. Mai girma gwamna, do Allah do Annabi a kalli Mustapha Tiranci, a bashi kujera mai muhimmanci wacce zai ci gaba da riƙe matasa ya kuma ƙara ɗabbaka duk wata manufa ta tsarin Kwankwasiya a kowane irin mataki.
To Al'amin, ai sai a ce shine ya aiko ku wannan kafa ku zo ku yi kira ga mai girma gwamna domin ya bashi kujera.
Ai ina mai tabbatar maka da cewar aikin alkhairinsa muke faɗa, ba wani turo mu, mu bai ma san mu ba, amma tunda muke alaka da shi ta waya mu gaya masa buƙatar al'umma, ya zama wajibi mu sanar da mai girma gwamna muhimmancin Mustapha Tiranci kabin Mustapha Tinubu, domin da yaddar Ubangiji in dai mai girma gwamna ya ɗauki kujera ya bawa Mustapha Tiranci lakabin Mustapha Tinubu, 2027 ya koma ya kwanta, zai haɗa kan matasan jihar Kano a ƙara cin zaɓe cikin sauƙi da yaddar Allah.
Alamin Sani ɗan Hassan kenan daga yankin ƙaramar hukumar Kura, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Muka tafi kalaman shugaban ƙungiyar nan ta Abba Populous a nan jihar Kano, kuma sarkin yaƙin sanatan Kano ta tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, Muktar Garba Intine, ya shigo ne da ajiye wani saƙo da jami'an tsaron jihar Kano.
Wa inna ilaihi raji'una. Muna kira ga jama'ar jihar Kano, mo especially jami'an tsaro. Mu mun san jami'an tsaro na jihar Kano sun san aiki. Duk Najeriya, kai duk duniya, ba jami'in tsaron da ya fi na Najeriya iya aiki. Jami'in tsaron Najeriya baya aje mutum sama da 24 hours bai gabatar da shi a gaban kuliya ba, ko ya sanar da ƴan uwansa su zo inda suke. To muna zargi da wasu da muke zargi ƴan kidnapping ɗin mutane ne. Dan jami'an tsaron Najeriya yanda suka iya aiki ba za su aikata wannan kuskuren ba na ɗaukan mutum yaron oga abokin aikinmu a ofis ɗin SSA Alajiji na Goda. Ba za mu zuba ido ba, muna kira ga jami'an tsaro da su hoɓɓasa da su nemo yaron nan inda yake dan a kwantarwa da iyayensa hankali. In kuma makiya jihar Kano ne suka yi wannan abin, suka yi amfani da jami'an tsaro, to wallahi sai mun gabatar da su a gaban kuliya. Sannan kuma ina kira da wannan gatarin fula kayan gantalalle, mai girma gwamna, kowa yana nuna tarbiyyar gidansa ne. Kai tarbiyyar gidanku rashin mutunci, ba ma gujiyar siyasa, gaya wa mutane magana. Sannan kuma muna kira ga Sagir Koki, Sagir Koki ka zaɓa in Kwankwasiya Kwankwasiya, in fita za kai ka fita. Kuma muna jawo sanata Rigirgi kunne, daga yau ya fara lissafa kwanakinsa. Kawu, ko kana kuka ko kana dariya, wallahi sai mun ma ritaya a siyasance. Sannan muna shaida ma Right Honorable Jibrin Ismail Falgore shi za mu yi a sanatan Kano ta Kudu. Falgore, jiya mun ga abubuwan alheri da kai, ka raba mashina, bayan a baya ka raba motoci. Right Honorable Jibrin Ismail Falgore, kai kake abin da ya dace, yanda kuka haɗa kai da gwamna kuna ciyar da jihar Kano gaba, yanda majalisa aka saita ta ba ɗan gora ba ɗan mowa, ake kirkiro dokoki. Falgore, da ikon Allah sai ka zama sanata Kano ta Kudu.
Muktar Garba Intina kenan, dan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a nan jihar Kano, da shine za mu karkare shirin Karta Sankar na wannan rana, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin dukkanin abokan aiki, Nura Hassan Bature, Sharif Khalifa Sharifai, Hauwa Abubakar Sadiq, Halliru Adamu Gwangwaza a matsayin jagora na wannan teburi. Sunana Yakubu Ibrahim Dogarai, nake cewa salamu alaikum, na bar ku lafiya.